Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana ɗalibai na cikin wannan gida, barkanmu da sake haɗuwa domin ci gaba da karatun littafinmu na hadisi mai suna Alhaƙul Mubin. Wannan shine haɗuwa na tara, za mu karanta hadisi na 17 da kuma na 18. Alhadisu sabi'u ashara, hadisi na 17. An Abi Hurairata, an karɓo daga Abi Huraira, radiyallahu anhu qala, Allah ya ƙara masa yarda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la yadkhulul jannata man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Duk wanda maƙwabcinsa bai aminta daga sharrance-sharrancensa ba, ba zai shiga aljanna ba. Rawahu Muslim, Muslim ne ya ruwaito shi. Al-hadithu thaminu ashara, hadisi na 18. An Anas bin Malik, an karɓo daga Anas ɗan Malik, radiyallahu anhu qala, Allah ya ƙara masa yarda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la tabagadu, kada ku yi ƙiyayya da juna, wala tahasadu, kuma kada ku yi wa juna hasada, wala tadabaru, kuma kada ku juya wa juna baya, wa kunu ibadallahi ikwanan, ku kasance bayin Allah ƴan uwan juna. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Da wannan nake cewa sai mun haɗu da ku a haɗuwa na 10 domin jin hadisi na 19 da kuma na 20. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.